Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma shi ya tafi akan cewa duk mutumin da ya kashe mutum mumini guda ɗaya, ko ya tuba, Allah ba zai yafe mashi ba.
La haula wala
Har ya bar duniya fahimtar sa kenan. Wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima. Yace saboda wannan aya, duk mutumin da ya kashe mutum musulmi guda ɗaya, komai irin tubar da yayi, Allah ba zai yafe masa ba. To kaga kuma shi turjumanul Qur'an shine mai fassara Alqur'ani. To ga irin abin da ya zo ya fahimta. To kai wani irin garanti gare ka da zaka azabtar da mutane, ka kashe wanda zaka kashe, kuma wai ka ce zaka yi sallah Allah ya ansa?
Gaskiya.
Akwai wani clip da na kasa kallon shi, na rasa mace ce suka ɗaure ko namiji, akar makala suka sagale shi a haka tsirara, suka hura wuta, wutan nan na ta al'aurarsa.
Inna lillahi.
Na kasa gane mace ce ko saboda na kasa kallon wannan clip.
Rashin imanin da ke.
Idan wutar ta ci shi ko ta ci ta, sai ta yi nan, in ya taɓa ta ta nan ta yi nan, haka haka na gani a sagale ana mata azaba da wuta. Da wanda na ga hannun shi nan ya gutsure, wai roba suke sawa a wuta sai su dinga ɗiɗɗiga ba gaban gaban hannun har sai da hannayen suka gutsure.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To da sunan wani musulunci?
Da sunan wani musulunci?